Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasance da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Litinin 27 ga watan Nuwamba nan da muke ciki. Mu soma muku da fada shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya sa hannu akan wani ƙudurin dokar soke dokar nan mai lamba 36 ta shekara 2015 da ta haramta safarar bakin habre a Niger. A aya ta farko, ƙudurin ya soke dokar ne kwata-kwata. A aya ta biyu kuma, ƙudurin ya yafe ma dukkanin waɗanda aka kama da laifin safarar bakin habre tun shekara ta 2015 kawo yanzu. A sakamakon haka, gwamnati ta hidda wata sanarwa a yau Litinin 27 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 da ke bayanin cewa ita dai wannan doka da gwamnatin jamhuriya ta bakwai ta ɗauka tun a shekara ta 2015 ta saba ma al'adunmu da addininmu akan taimakekeniyar juna da zamantakewa mai kyau tsakaninmu da makwabtanmu. Amma tun da aka kafa wannan doka, gwamnatin da ta shuɗe take azabtar da baƙin habre da 'yan Nijar masu safarar baƙin habre domin biyan buƙatar ƙasashen Turai. To a yau, duba da duk wannan ne ya sa majalisar ceton ƙasa da gwamnatinta suka soke wannan doka domin ba da dama ga duk wani mai buƙatar biyowa ta Nijar zuwa ƙasashen Laraba ko na Turai. To ga hanyar na an buɗe daga yau. Daga nasa ɓangare, Firaminista, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya wasu ganannaki a yau Litinin ɗin nan. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Nana Zainabu Ahmadu.
Ganawa ta farko shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne da jakadan ƙasar Maroc a Nijar, wanda ake ce da shi Alal Al-Shabab. A yayin wannan haɗuwar da sun tattauna ne akan mahimman batutuwa da suka shafi ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sannan jakadin ya bayyana jadawalin ayyukan cigaban ƙasa da za su kawo wa ƙasar Nijar masu mahimmanci, wanda ƙasashen biyu za su ci moriyarsu. Ganawa ta biyu shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne da jakadan ƙasar Qatar a Nijar, wanda ake ce da shi Ahmed Abdulrahman Al-Sinani. A yayin wannan haduwar da sun tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi cigaban ayyukan ƙasashen biyu. Sannan sun yi magana akan yadda za a bi hanyoyi mafi a'ala na ganin cewa an ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Qatar. Sannan sun yi amfani da wannan dama inda suka tattauna batun bikin ƙaddamar da makarantar nan ta ci gaban ilimin 'ya'ya mata wacce suka gina ta a nan ƙasar Nijar, domin ganin cewa ƙasar Nijar ta samu bunƙasar ci gaban ilimin 'ya'ya mata, wanda kuma a gobe ne idan Allah ya kai mu za a yi bikin ƙaddamar da wannan makaranta. Wayannan ganannaki guda biyu dai za ta ƙara ƙarfafa dangantaka mai ɗorewa a tsakanin ƙasashen biyu da ƙasar Nijar, inda ƙasashen biyu na Maroko da na Qatar sun jaddada aniyarsu ta nuna goyon bayansu ga ƙasar Nijar ta yadda za a ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasashen.
'Yan ƙasa na ci gaba da ba da gudunmuwarsu zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP, inda ko a yau ma shugabar gidauniyar Madam Bararake ta amshi wasu gudunmuwa da dama daga hannun 'yan ƙasa, kamar yadda za ku gani.
Kungiyar ONG masu kula da aikin da ake yi ma mata, kaman na kaciya da ake yi ma mata, muna cikin ƙungiyar ne. Mun kawo gudunmuwanmu don saboda soja wannan sun kama mana ƙwarai, kuma suna cikin harka duk wanda take da ci gaba da harkar violation da ake ma mata da yara.
Mun kawo gudunmuwar tamu ta miliyan 1 ga wannan fond wanda 'yan Nijar duka, ba ma 'yan Nijar ba, duk mai kishin cin gaban Afirka, mai gaban cin gaban Nijar ya yi kishi ya kawo gudunmuwar shi. Ga ɗan abin da muka ba da na miliyan 1 saboda ci gaban Nijar.
Don mu ne artisan na Chateau 1, mu ma muka ce za mu kawo goyon bayan mu ga CNSP. Wanga abin da ya samu kasa ya same mu duka.
SG na ƙungiyarmu ta 'yan garan marshe, 'yan kasuwa. To lalle mun ji kiranku bisa ga taimako na ƙasa. To shi ne sa wanga lalle sai mu ce so mu taɓi ne. Me a so mu taɓi? Saboda waɗanga dai waɗannan 'yan kasuwa na duka lekarce da akwai ƙoƙarin da mun ka yi na farko shine wanda muka gani dai miliyan 10 da jaka 250. Yanzu su mun ka samu dai aka haɗa. Kuma har yau ba an tsaya ba ne. Ba mamaki na a gaba kuma ku samu ƙari. Saboda cikin tafiyar da ake ta kasuwanci dai ba sai mun gai ba, kowa ya san cikin ta yadda ake.
Gudunmuwa ce muka kawo na ɗaliban Niger na jika 150, wanda kwanakin baya bisa kan magana da muka yi, taron da muka yi na maneman labarai, inda muka ɗauki alkawalin cewa za mu kawo namu gudunmuwa bisa kan tahiyar ƙasa.
To ga taimakon da mutanen Sabon Gari ta Kusa sun ka kawo. Namu taimako na mun kara Sabon Gari ta Kusa Filinge. Shi ne mun ka saka mun kai mun ka kuɗi 1 miliyon. To su na muka so mu ga namu taimako kamar da kowane ɗan ƙasa ya zo, mu ma mu zo mu kawo namu taimako.
Wannan abun ga da an ka kawo, EEM ta ba da contribution inta ga shugaban ƙasa na 6 miliyon na taimaka ma ɗalibai da za su shiga cikin wannan école ɗin suna bourse ɗin na 3 ans ne.
Shugabar gundumar Age, Madam Bernazu Hawa Sani, ta jagoranci wani addu'o'i na haɗin gwiwa musulmi da na Kirista don neman zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan tamu. Daga nan kuma ta kai ziyara a babban asibitin Age, inda a nan ma ta kai taimakon magunguna, kamar yadda za ku shi ta bakin Usain na Bako.
A gundumar Age, ɗaya daga cikin gundumomi takwas na jihar Maraɗi, al'ummar birni da karkara, musulmi da Kirista sun hallara domin salloli da addu'o'in neman zaman lafiya da kuma saukar Ƙur'ani, yayin da su musulmi sun gudanar da nasu addu'o'in a hilin Meri na Age, su kuma Kiristoci sun gudanar da nasu addu'o'i ne a cikin majami'ar su. A ƙarƙashin jagoranci da amincewar shugabar gundumar Age, Madam Barnazu Hawa Sani Amadu, wadda ta shirya wannan ibadodi don neman yardar Allah da kariya ga al'ummar Nijar da kuma hukumomin koli na ƙasarmu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Shugabar gundumar ta Age ta gode ma malamai da fastoci ta sa gudanar da addu'o'i da sunan shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani.
Musulmi da Krista da muka taru gaba ɗaya muka ma ƙasa addu'a sabon lahiya da haɗin kai namu akan fannin takunkumi da sai da yawo da imuwa suka ɗora musu. Insha Allah, ƙoƙarin da za duk ɗan ƙasa zai ringa yi saboda kishin ƙasar shi ya kamata ya mata addu'a. Kuma wannan rana ita ce ta ba mu dama muka zo gaba ɗaya muka hallaru muka yi wannan addu'a. Kuma muna fatan Allah ya karɓi addu'o'in da muka yi. A fannin tsaro, Patrouille Mixte tana nan dare da rana tana zagaya duka inda ya kamata duk taimaka a ƙoƙarta kuma mu kiyaye kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da zai iya faruwa tsakanin makiyaya da manoma. Insha Allah, ƙoƙari duka da ya kamata a ba da ana nan gaba da shi tare da jami'an tsaro kuma da mutane da masu gari su ma duka an sa su suna ba da labari gaba ɗaya, suna shan hankalin al'umma yadda ya kamata a zauna lafiya.
Madam Barnazu Hawa Sani Amadu ta kuma kai ziyara a babbar asibitin gundumar Age, ta fara da ganawa da ma'aikata da wuraren kula da lafiyar jama'a da kuma wuraren jiya, sannan ta kai ziyara a sashen kula da ƙananan yara. Shugabar gundumar ta Age, Madam Barnazu Hawa Sani Amadu, ta ba da tallafin magunguna ga wannan asibiti ta Age wanda kuɗinsu ya kai jika 300. Ta ƙarfafa gwiwar ma'aikatan tare da kai musu gaisuwa da jinjina ta mai girma shugaban ƙasar Nijar Brigadier General Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa akan rawar suke takawa fagen kula da lahiyar al'umma.
Haɗin gwiwa ƙungiyoyin addinin Musulunci Reda sun gudanar da wani taron wa'azi a ci gaba da goyon bayan da suke ma Majalisar Ceton Ƙasa, inda suka yi roƙon Allah ya kare ƙasar Nijar, ya ba Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa.
Ɗaya daga cikin malaman da suka gudanar da wannan karatun da wa'azi ya yi mana ƙarin bayani akan yadda suka wayar ma mutane kai.
Bayani shine cewa yau mun yi bayani akan wata kalma wadda take ci mana tuwo a ƙwarya mafi yawanci cikin milkin da ya gabata da waɗansu tun shekara 12. Za ku ga cewa mafi yawanci ana samun saɓani tsakanin ƙungiyoyin musulunci da gwamnati lokaci zuwa lokaci. Abin da yake kawo haka shine cewa za a ɗauko wasu dokoki daga ƙasashen Turai a zo a ƙaddamar da su a kanmu. Ita ko doka ana yin ta ne domin cancanta ta da dacewarta da al'umma. Su waɗanda suka ga cewa laïcité ta dace da su, ƙasar Horanshi, mutane ne wanda sun sha wuya wasu abubuwa har suka cin wannan laïcité kin. Menene abubuwan da suka sha wuya su? Ƙarni 14 coci ta yi tana milki a ƙasar Horanshi. Ba abin da za a aiwatarwa ƙasar Horanshi sai da sanin coci da magabatanta. To aka wayi gari aka samu fara samun saɓani da masana waɗanda suna ganin su wayayi ne, sun yi karatu, sun yi ilimi, kuma bincike yana gane da su wasu abubuwa wanda ba dole ba ne Kiristanci ya amince da shi. To saɓanin abubuwan da za su gano da abin da Kiristanci zai ce, shi yakan kawo Kiristanci, saboda yana da iko mafi yawanci, a ce duk wanda ya wannan binciken a raba shi da duniya. Misali sananne shine na Galile, wanda cikin binciken shi gano cewa ai duniya a dunkule take kuma duniya juyawa take. Su ko wannan ba su san shi a cikin Bible ba. Suka ce to tunda ko ya jinya wannan magana ko a mishi hukuncin kisa. Ƙarshen ta haka ya tabbata, saboda ya yi imani da abin da ya gano. Har da za a kashe shi yana cewa aiko tana juyawa, akan haka aka kashe shi. To lokacin nan su waɗannan masu ilimi a ƙarƙashin ƙungiyoyin ɓoye wanda ake ce ma société secrète, irin su franc-maçonnerie, suka ƙaddamar cewa lokaci yayi na a raba addini da daula, a raba addini da iko, a bambanta siyasa da iko. Suka yi abin da suka yi, suka yi juyin jihali da ake ce ma révolution de 1789, suka bujire ma ikon addini, ikon coci, suka kaddamar da nasu iko. Duk abin da ya shafi addini a gwamnatance suka soke shi. Suka ce addini ya koma ƙarƙashin coci, amma iko na ga hannun ma'ilmanta, masana, masu bincike. Haka wannan tafiyar ta kasance. Yau suna ganin sun cin wannan guri, kuma gurinsu dama shine su kauda duk abin da ya shafi Ubangiji. Duk inda ake cewa Allah ya ce ko Annabi ya ce, kada shafi siyasa. A bar ɗan adam da ilimin shi ya ƙaddamar da dokoki wanda zai sa ya rayu, ya yi nishaɗi bayan ƙasa yadda ya ga dama, yadda yake so, ya ci karen shi babu baka. To mu kuma musulmi ne, ba mu da wannan hurumi, mu mabiya ne. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Ya kasance a gare ku abun koyi kyawawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanda za ka sa riga, manzon Allah ya gaya maka. Yanda za ka yi bayan gari, manzon Allah ya gaya maka. Yanda za ka yi zamantakewa da 'ya'yanka da iyalinka, yanda za ka yi tafiya, duk abin da za ka yi a musulunci tsare yake. Ba mu da abin da za mu je mu ɗauko wani wuri mu ce mu yi koyi da wani. Abun koyi mu shine manzon Allah, abun biyan mu shine Qur'ani. Kenan yau wani ya ɗauko laïcité ya kaddamar da ce ƙasan mu laïque ce, to ba mana adalci ba, saboda mu muna da addini kuma addinin mu yana da tsari. Ita laïcité abin da take faɗa da shi Ubangiji. Son suke a wayi gari milkin duniya a yi shi bisa ra'ayi. Ai kun gani ƙasashen duniya akan convention suke, convention kaza, convention kaza, convention kaza. Hatta masu sai da goriba suna ƙarshen convention. To me ya saura? Allah ya samu dace, Allah ya gane da mu.
Yau watanni 4 kenan da aka yi juyin mulki a ƙasar nan. Kawo yanzu 'yan ƙasa na tofa albarkacin bakinsu akan ci gaban da aka samu, kamar yadda za ku ji ta bakin Prince Kanna.
Mu dai a gaskiya a cikin watanni 4 na juyin mulki mun ga canji sosai. Canjin da muka gani bisa abubuwa da dama, mun ga canji. Abubuwa na farko, mun ga canji bisa zamantakewa ta yau. Mun ga canji bisa yanzu da aka yi juyin mulki an ce an rufe boda, ko ina an rufe. Kuma mu gaskiya makwabtanmu gaba ɗaya na Najeriya sun mana halacci. Tunda duk bodan da aka rufe, mu harkokinmu komi babu abin da ya tsaya a cikin al'amuran nan. Kuma mu muna jin daɗi, muna jin farin ciki da abubuwan da suka sha mana kai, suka riƙewa talaka wuya. Tukun yau an wayi gari komi talaka yana da 'yancin da zai inda zai shiga.
Ko ina zai yi yawo inda ya ga dama a ƙasa, ko ina zai yawo. Wannan abun muna da jin daɗi game da wannan sosai gaskiya. To muna wa shawara magabatanmu gaskiya da su daure niyya su yi ƙoƙari. Akwai mutanen da suke ana tahiya ana tahiya kuma suna warware baya gaskiya. Wa'annan abubuwan muna ba da shawara da kyau mutane su kula da sosai, magabata CNSP ta kula da shi. Babban farin cikinmu yau kuma gaba ɗaya shugaba mai girma da ya tashi ya tayi Mali, ya tayi Burkina lokaci guda, duka ziyarar nan da ya yi na wa'annan mutane aminanmu ne wanda sun mana rana. Lokacin da wuya ta same ka, a lokacin mutumin nan ya zo ya soka, shine masoyinka. Ba lokacin da sai daɗi ya samu ba mutum ya zo ya soka, ba shi ba ne masoyinka. Wa'annan mutanen gaskiya muna jinjina musu. Allah ya musu albarka da sauran ƙasashe gaba ɗaya wanda suka mara mana baya 100%. Sauran ƙasashe wanda suka sunce mana baya kuma Allah ya sa su gane. Nasarori sun samu alhamdulillahi. Sha'anin tsaro, sha'anin diplomasiya, nasarori ƙasar Nijar ta samu sosai. Barantana ma da Prime Minister mu da ya tafi ƙasar Saudi Arabia, ƙasa mai tsarki, yanda aka karrama shi, aka mutunta shi, aka darajanta shi, wannan abun farin ciki ne a gare mu. Sha'anin tsaro alhamdulillah a yanzu a jihar Difa babu inda mutum zai ce maka babu tsaro a jihar Difa. Tsaro jihar Difa kuma gwamnan mu wannan da ya zo alhamdulillah, tun da aka yi Difa, tun da Difa ta yi ta zama Difa, ba mu taɓa samun gwamna kamar wannan ba. Ba mu taɓa samun ba. Harkan CNSP ne, duk abin da suka yi na CNSP babu wani kuskure bisan shi gaskiya. Babu error bisan su. Duk abu ne wanda ya kamata, wanda domin kin abun ne, mutumin nan zai iya riƙe wuri kaza, mutumin nan zai iya riƙe wuri kaza. Wannan mutumin gwamnan nan ba mutumin da za ku zo ku yi cin hanci da rasha ba ne, ba mutumin da za ku kewaya ku ci amanan ƙasa ba ne, ba mutumin da za ku haɗa baki da shi ku cuci mutane ba ne. Mutum ne wanda yake tahiya akan santa, akan gaskiya yake tahiya. Duk abin da kai na gaskiya ne shi yana nan tare da kai. In babu gaskiya a cikin al'amuranka baya tare da kai. To irin wannan abubuwan CNSP da ka duba daga ƙasa har sama haka ne. Duk haka ya tayi ne. CNSP duk mutane ne wanda ya kamata suka riƙe wannan abubuwa gaskiya alhamdulillah. Mu mun ga sauyi fiye da yadda ake tsammani a jihar Difa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka taimaka min, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya. Ma'assalam. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Litinin 27 ga watan Nuwamba nan da muke ciki. Mu soma muku da fada shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya sa hannu akan wani ƙudurin dokar soke dokar nan mai lamba 36 ta shekara 2015 da ta haramta safarar bakin habre a Niger. A aya ta farko, ƙudurin ya soke dokar ne kwata-kwata. A aya ta biyu kuma, ƙudurin ya yafe ma dukkanin waɗanda aka kama da laifin safarar bakin habre tun shekara ta 2015 kawo yanzu. A sakamakon haka, gwamnati ta hidda wata sanarwa a yau Litinin 27 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 da ke bayanin cewa ita dai wannan doka da gwamnatin jamhuriya ta bakwai ta ɗauka tun a shekara ta 2015 ta saba ma al'adunmu da addininmu akan taimakekeniyar juna da zamantakewa mai kyau tsakaninmu da makwabtanmu. Amma tun da aka kafa wannan doka, gwamnatin da ta shuɗe take azabtar da baƙin habre da 'yan Nijar masu safarar baƙin habre domin biyan buƙatar ƙasashen Turai. To a yau duba da duk wannan ne ya sa majalisar ceton ƙasa da gwamnatinta suka soke wannan doka domin ba da dama ga duk wani mai buƙatar biyowa ta Nijar zuwa ƙasashen Laraba ko na Turai. To ga hanyar na an buɗe daga yau. Daga nasa ɓangare, Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya wasu ganannaki a yau Litinin ɗin nan. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Nana Zainabu Ahmadu.
Ganawa ta farko shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne da jakadan ƙasar Maroc a Nijar wanda ake ce da shi Alal Al-Shabab. A yayin wannan haɗuwar da Sun tattauna ne akan mahimman batutuwa da suka shafi ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sannan jakadin ya bayyana jadawalin ayyukan cigaban ƙasa da za su kawo wa ƙasar Nijar masu mahimmanci wanda ƙasashen biyu za su ci moriyarsu. Ganawa ta biyu shugaban gwamnati Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne da jakadan ƙasar Qatar a Nijar wanda ake ce da shi Ahmed Abdulrahman Al-Sinani. A yayin wannan haɗuwar dai sun tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi cigaban ayyukan ƙasashen biyu, sannan sun yi magana akan yadda za a bi hanyoyi mafi a'ala na ganin cewa an ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Qatar. Sannan sun yi amfani da wannan dama inda suka tattauna batun bikin ƙaddamar da makarantar nan ta ci gaban ilimin 'ya'ya mata wacce suka gina ta a nan ƙasar Nijar domin ganin cewa ƙasar Nijar ta samu bunƙasar ci gaban ilimin 'ya'ya mata, wanda kuma a gobe ne idan Allah ya kai mu za a yi bikin ƙaddamar da wannan makaranta. Wayannan ganannaki guda biyu dai za ta ƙara ƙarfafa dangantaka mai ɗorewa a tsakanin ƙasashen biyu da ƙasar Nijar, inda ƙasashen biyu na Maroko da na Qatar sun jaddada aniyarsu ta nuna goyon bayansu ga ƙasar Nijar ta yadda za a ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasashen.
'Yan ƙasa na ci gaba da ba da gudunmuwarsu zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP, inda ko a yau ma shugabar gidauniyar Madam Bararake ta amshi wasu gudunmuwa da dama daga hannun 'yan ƙasa kamar yadda za ku gani.
Kungiyar ONG masu kula da aikin da ake yi ma mata kaman na kaciya da ake yi ma mata, muna cikin ƙungiyar ne mun kawo gudunmuwanmu don saboda sojawan nan sun kama mana ƙwarai kuma suna cikin harka duk wanda take da ci gaba da harkar violation da ake ma mata da yara.
Madame, je vous donne notre contribution. Mun kawo gudunmuwar tamu ta miliyan 1 ga wannan fond wanda 'yan Nijar duka, ba ma 'yan Nijar ba, duk mai kishin cin gaban Afirka, mai gaban cin gaban Nijar ya yi kishi ya kawo gudunmuwar shi. Ga ɗan abin da muka ba da na miliyan 1 saboda ci gaban Nijar.
Don mu ne artisan na Chateau 1, mu ma muka ce za mu kawo goyon bayan mu ga CNSP. Wanga abin da ya samu kasa ya same mu duka.
SG na ƙungiyarmu ta 'yan Grand Marché, 'yan kasuwa. To lalle mun ji kiranku bisa ga taimako na ƙasa. To shi ne sa wanga lalle sai mu ce so mu taɓi ne. Mi a so mu taɓi saboda waɗanga dai waɗannan 'yan kasuwa na duka laikarce da akwai ƙoƙarin da mun ka yi na farko shine wanda muka gani dai miliyan 10 da jaka 250. Yanzu su mun ka samu dai aka haɗa. Kuma har yau ba an tsaya ba ne. Ba mamaki na a gaba kuma ku samu ƙari. Saboda cikin tafiyar da ake ta kasuwanci dai ba sai mun gai ba, kowa ya san cikin ta yadda ake.
Gudunmuwa ce muka kawo na ɗaliban Niger na jika 150 wanda kwanakin baya bisa kan magana da muka yi, taron da muka yi na maneman labarai, inda muka ɗauki alkawalin cewa za mu kawo namu gudunmuwa bisa kan tahiyar ƙasa.
To ga taimakon da mutanen Sabon Gari ta Kusa sun ka kawo. Namu taimako na mun kara Sabon Gari ta Kusa Filinge. Shi ne mun ka saka mun kai mun ka kuɗi 1 miliyon. To su na muka so mu ga namu taimako kamar da kowane ɗan ƙasa ya zo, mu ma mu zo mu kawo namu taimako.
Wannan abun ga da an ka kawo, EEM ta ba da contribution inta ga shugaban ƙasa na 6 miliyon na taimaka ma ɗalibai da za su shiga cikin wannan école ɗin, suna bourse ɗin na 3 ans ne.
Shugabar gundumar Age, Madam Bernazu Hauwa Sani, ta jagoranci wani addu'o'i na haɗin gwiwa musulmi da na Kirista don neman zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar nan tamu. Daga nan kuma ta kai ziyara a babban asibitin Age, inda a nan ma ta kai taimakon magunguna. Kamar yadda za ku shi ta bakin Hussein na Bako.
A gundumar Age, ɗaya daga cikin gundumomi takwas na jihar Maraɗi, al'ummar birni da karkara, musulmi da Kirista sun hallara domin salloli da addu'o'in neman zaman lafiya da kuma saukar Ƙur'ani, yayin da su musulmi su gudanar da nasu addu'o'in a hilin Meri na Age, su kuma Kiristoci sun gudanar da nasu addu'o'i ne a cikin majami'ar su. Ƙarƙashin jagoranci da amincewar shugabar gundumar Age, Madam Barnazu Hawa Sani Ahmadu, wadda ta shirya wannan ibadodi don neman yardar Allah da kariya ga al'ummar Nijar da kuma hukumomin koli na ƙasarmu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Shugabar gundumar ta Age ta gode ma malamai da fastoci ta sa gudanar da addu'o'i da sunan shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani.
Musulmi da Krista da muka taru gaba ɗaya muka ma ƙasa addu'a sabon lahiya da haɗin kai namu akan fannin takunkumi da sai da yawo da imuwa suka ɗora musu. Insha Allah ƙoƙarin da za duk ɗan ƙasa zai ringa yi saboda kishin ƙasar shi ya kamata ya mata addu'a. Kuma wannan rana ita ce ta ba mu dama muka zo gaba ɗaya muka hallaru muka yi wannan addu'a. Kuma muna fatan Allah ya karɓi addu'o'in da muka yi. A fannin tsaro, Patrimix tana nan dare da rana tana zagaya duka inda ya kamata duk taimaka a ƙoƙarta kuma mu kiyaye kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da zai iya faruwa tsakanin makiyaya da manoma. Insha Allah ƙoƙari duka da ya kamata a ba da ana nan gaba da shi tare da jami'an tsaro kuma da mutane da masu gari su ma duka an sa su suna ba da labari gaba ɗaya, suna shan hankalin al'umma yadda ya kamata a zauna lafiya.
Madam Barnazu Hawa Sani Ahmadu ta kuma kai ziyara a babbar asibitin gundumar Age, ta fara da ganawa da ma'aikata da wuraren kula da lafiyar jama'a da kuma wuraren jiya, sannan ta kai ziyara a sashen kula da ƙananan yara. Shugabar gundumar ta Age, Madam Barnazu Hawa Sani Ahmadu, ta ba da tallafin magunguna ga wannan asibiti ta Age wanda kuɗinsu ya kai jika 300. Ta ƙarfafa gwiwar ma'aikatan tare da kai musu gaisuwa da jinjina ta mai girma shugaban ƙasar Nijar Brigadier General Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa akan rawar suke takawa fagen kula da lahiyar al'umma.
Haɗin gwiwa ƙungiyoyin addinin Musulunci Reda sun gudanar da wani taron wa'azi a ci gaba da goyon bayan da suke ma Majalisar Ceton Ƙasa, inda suka yi roƙon Allah ya kare ƙasar Nijar, ya ba Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ɗaya daga cikin malaman da suka gudanar da wannan karatun da wa'azi ya yi mana ƙarin bayani akan yadda suka wayar ma mutane kai.
Bayani shine cewa yau mun yi bayani akan wata kalma wadda take ci mana tuwo a ƙwarya mafi yawanci cikin milkin da ya gabata da waɗansu tun shekara 12. Za ku ga cewa mafi yawanci ana samun saɓani tsakanin ƙungiyoyin musulunci da gwamnati lokaci zuwa lokaci. Abin da yake kawo haka shine cewa za a ɗauko wasu dokoki daga ƙasashen Turai a zo a ƙaddamar da su a kanmu. Ita ko doka ana yin ta ne domin cancanta ta da dacewarta da al'umma. Su waɗanda suka ga cewa laïcité ta dace da su, ƙasar Faranshi, mutane ne wanda sun sha wuya wasu abubuwa har suka cin wannan laïcité kin. Menene abubuwan da suka sha wuya su? Ƙarni 14 coci ta yi tana milki a ƙasar Faranshi. Ba abin da za a aiwatarwa ƙasar Faranshi sai da sanin coci da magabatanta. To aka wayi gari aka samu fara samun saɓani da masana waɗanda suna ganin su wayayi ne, sun yi karatu, sun yi ilimi, kuma bincike yana gane da su wasu abubuwa wanda ba dole ba ne Kiristanci ya amince da shi. To saɓanin abubuwan da za su gano da abin da Kiristanci zai ce, shi yakan kawo Kiristanci saboda yana da iko mafi yawanci a ce duk wanda ya wannan binciken a raba shi da duniya. Misali sananne shine na Galile, wanda cikin binciken shi gano cewa ai duniya a dunkule take kuma duniya juyawa take. Su ko wannan ba su san shi a cikin Bible ba. Suka ce to tunda ko ya jinya wannan magana ko a mishi hukuncin kisa. Ƙarshen ta haka ya tabbata saboda ya yi imani da abin da ya gano. Har da za a kashe shi yana cewa aiko Tana juyawa. Akan haka aka kashe shi. To lokacin nan su waɗannan masu ilimi a ƙarƙashin ƙungiyoyin ɓoye wanda ake ce ma société secrète, irin su franc-maçonnerie, suka ƙaddamar cewa lokaci yayi na a raba addini da daula, a raba addini da iko, a bambanta siyasa da iko. Suka yi abin da suka yi, suka yi juyin jihali da ake ce ma révolution de 1789, suka bujire ma ikon addini, ikon coci, suka ƙaddamar da nasu iko. Duk abin da ya shafi addini a gwamnatance suka soke shi. Suka ce addini ya koma ƙarƙashin coci, amma iko na ga hannun ma'ilmanta, masana, masu bincike. Haka wannan tafiyar ta kasance. Yau suna ganin sun cimma wannan guri, kuma gurinsu dama shine su kauda duk abin da ya shafi Ubangiji. Duk inda ake cewa Allah ya ce ko Annabi ya ce, kada ya shafi siyasa. A bar ɗan adam da ilimin shi ya ƙaddamar da dokoki wanda zai sa ya rayu, ya yi nishaɗi bayan ƙasa yadda ya ga dama, yadda yake so, ya ci karen shi babu baka. To mu kuma musulmi ne, ba mu da wannan hurumi, mu mabiya ne. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir." Ya kasance a gare ku abun koyi kyawawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanda za ka sa riga, manzon Allah ya gaya maka. Yanda za ka yi bayan gari, manzon Allah ya gaya maka. Yanda za ka yi zamantakewa da 'ya'yanka da iyalinka, yanda za ka yi tafiya, duk abin da za ka yi a musulunci tsare yake. Ba mu da abin da za mu je mu ɗauko wani wuri mu ce mu yi koyi da wani. Abun koyi mu shine manzon Allah, abun biyan mu shine Qur'ani. Kenan yau wani ya ɗauko laïcité ya ƙaddamar da ce ƙasan mu laïque ce, to ba a mana adalci ba, saboda mu muna da addini kuma addinin mu yana da tsari. Ita laïcité abin da take faɗa da shi Ubangiji. Son suke a wayi gari milkin duniya a yi shi bisa ra'ayi. Ai kun gani ƙasashen duniya akan convention suke, convention kaza, convention kaza, convention kaza. Hatta masu sai da goriba suna ƙarshen convention. To me ya saura? Allah ya samu dace, Allah ya gane da mu.
Yau watanni 4 kenan da aka yi juyin mulki a ƙasar nan. Kawo yanzu 'yan ƙasa na tofa albarkacin bakinsu akan ci gaban da aka samu, kamar yadda za ku ji ta bakin Prince Kanna.
Mu dai a gaskiya a cikin watanni 4 na juyin mulki mun ga canji sosai. Canjin da muka gani bisa abubuwa da dama mun ga canji. Abubuwa na farko, mun ga canji bisa zamantakewa ta yau. Mun ga canji bisa yanzu da aka yi juyin mulki an ce an rufe boda, ko ina an rufe. Kuma mu gaskiya makwabtanmu gaba ɗaya na Najeriya sun mana halacci. Tunda duk bodan da aka rufe, mu harkokinmu komi babu abin da ya tsaya a cikin al'amuran nan. Kuma mu muna jin daɗi, muna jin farin ciki da abubuwan da suka sha mana kai, suka riƙe wa talaka wuya. Tukun yau an wayi gari komi talaka yana da 'yancin da zai inda zai shiga, ko ina zai yi yawo inda ya ga dama a ƙasa, ko ina zai yawo. Wannan abun muna da jin daɗi game da wannan sosai gaskiya. To muna wa shawara magabatanmu gaskiya da su daure niyya, su yi ƙoƙari. Akwai mutanen da suke ana tahiya, ana tahiya kuma suna warware baya gaskiya. Wa'annan abubuwan muna ba da shawara da kyau mutane su kula da sosai, magabata CNSP ta kula da shi. Babban farin cikinmu yau kuma gaba ɗaya, shugaba mai girma da ya tashi ya tayi Mali, ya tayi Burkina lokaci guda, duka ziyarar nan da ya yi na wa'annan mutane aminanmu ne wanda sun mana rana. Lokacin da wuya ta same ka, a lokacin mutumin nan ya zo ya soka, shine masoyinka. Ba lokacin da sai daɗi ya samu ba mutum ya zo ya soka, ba shi ba ne masoyinka. Wa'annan mutanen gaskiya muna jinjina musu. Allah ya musu albarka da sauran ƙasashe gaba ɗaya wanda suka mara mana baya 100%. Sauran ƙasashe wanda suka sunce mana baya kuma Allah ya sa su gane. Nasarori sun samu alhamdulillahi. Sha'anin tsaro, sha'anin diplomasiya, nasarori ƙasar Nijar ta samu sosai. Barantana ma da Prime Minister mu da ya tafi ƙasar Saudi Arabia, ƙasa mai tsarki, yanda aka karrama shi, aka mutunta shi, aka darajanta shi, wannan abun farin ciki ne a gare mu. Sha'anin tsaro alhamdulillah, a yanzu a jihar Difa babu inda mutum zai ce maka babu tsaro a jihar Difa. Tsaro jihar Difa, kuma gwamnan mu wannan da ya zo alhamdulillah, tun da aka yi Difa, tun da Difa ta yi ta zama Difa, ba mu taɓa samun gwamna kamar wannan ba. Ba mu taɓa samun ba. Harkan CNSP ne, duk abin da suka yi na CNSP babu wani kuskure bisan shi gaskiya. Babu erreur bisan su. Duk abu ne wanda ya kamata, wanda domaine kin abun ne, mutumin nan zai iya riƙe wuri kaza, mutumin nan zai iya riƙe wuri kaza. Wannan mutumin gwamnan nan ba mutumin da za ku zo ku yi cin hanci da rashawa ba ne, ba mutumin da za ku kewaya ku ci amanan ƙasa ba ne, ba mutumin da za ku haɗa baki da shi ku cuci mutane ba ne. Mutum ne wanda yake tahiya akan santa.
Akan gaskiya yake tahiya, duk abin da kai na gaskiya ne shi yana nan tare da kai. In babu gaskiya a cikin al'amuranka baya tare da kai. To irin wannan abubuwan CNSP da ka duba daga ƙasa har sama haka ne. Duk haka ya tayi ne. CNSP duk mutane ne wanda ya kamata suka riƙe wannan abubuwa gaskiya, alhamdulillah. Mu mun ga sauyi fiye da yadda ake tsammani a jihar Difa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, annan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin abokan aiki na da suka taimaka min, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya. Ma'assalam.